Duk da halin kunci da tsananin tsadar rayuwa da 'yan Najeriya suke ciki, kwatsam a yau babban kamfanin mai na ƙasa NNPC ya sanar da ƙarin farashin litan man fetur daga 617 zuwa 887. A wata sanarwa da kamfanin ya aike wa manema labarai, kamfanin ya ce daga yau 3 ga watan Satumba na shekarar 2024, kamfanin ya ƙara kuɗin litan man fetur daga 617 zuwa 887. Tuni dai wasu gidajen mai a Najeriya suka sauya farashin litar zuwa sabon farashin da kamfanin ya fitar a yau Talata. Wannan dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan da kamfanin ya bayyana cewa yana fuskantar matsalar ƙarancin kuɗi. Shin ko yaya masana al'amuran yau da kullum ke kallon wannan lamarin? Malam Nasiru Zahaddin ɗan jarida ne kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya.
To, a gaskiya yadda mutane suke ciki ana ta tsoro a ce kuma an ƙara mai, kaga an ƙara tada farashin komai, ba ma wai kuɗin transport ba, a'a, hatta kayan abinci da duk wani sabis da ake bayarwa a ƙasar nan kuɗinsa zai ƙaru. To sai ka rasa me yake faruwa ne a ƙasar nan yanzu. Tilas gwamnati ta tsaya ta riƙa tunanin yadda za ta yi. Da yawa mutane na cewa ya kamata a koma, kuma ma suna ganin subsidy ɗin nan fa yanzu yana nan. Domin a nan ne kawai za a ga ana cire subsidy. Alal misali, America yanzu haka kan aikin gona kawai suna da subsidy wajen 54. Aikin gona kawai suna da subsidy 54. To kaga ƙasa ce wadda ta fi kowace ci gaba a duniya a yanzu, kuma duk da yalwa da ke hannun mutanensu da arziki, suna tausaya mutanen nasu, suna rarrage musu, suna kawo tallafi iri-iri domin su ma su ji sauƙin rayuwa. Domin ku a nan sai dai a ta tsawwala wa mutane, yau wannan, gobe wancan, jibi wancan. To a gaskiya talaka, kai ba ma talaka ba, duk wanda yake ƙasar nan zai wahala.
Ƙarin farashin a daidai wannan lokacin da 'yan Najeriya ke shuru-shuru da ƙuhula tamkar kitso ne da gwamnati ke son yi, wanda kuma ba ta da gashin yinsa, don haka ta sake lale. Dama dai kafin sanar da sabon farashin na yau Talata, dogayen layuka na ababen hawa suka mamaye gidajen mai a biranen Abuja da Lagos. Tun dai bayan da gwamnatin shugaba Tinubu ta sanar da janye tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, 'yan Najeriya ke fuskantar sauye-sauyen farashin mai wanda kuma ke taɓa sauran abubuwa na more rayuwa. Sai da kuma tuni gwamnatin tarayya ta musanta cewa ta baiwa kamfanin umarnin ƙara farashin litan man fetur. Shin ko ina gizo ke saƙa a wannan sato kasa katsin? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Abdurrahman Abdurrahman, IMS Online TV.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta ramammiya tsokani mayi na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.